بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الأقضية. الأقضية جمع قضاء، والجمع على أربعة أنواع: جمع قلة، وجمع كثرة بالثاء، جمع سالم، وجمع تكسير بالسين. وجمع القلة لها أوزان أربعة: أفعلة، أفعل، ثم فعل، ثم أفعال جموع القلة، وما عدا ذلك جموع الكثرة. وجمع السالم هو ما سلم من بناء مفرده. مسلم، تقول مسلمون، لم يزد فيه إلا علامة الإعراب، مسلمون، محمدون. أما إذا تغير عن بناء مفرده فهو جمع تكسير بالسين. رجل مفرد جمعه رجال. أين بناء المفرد؟ أين بناء المفرد؟ رجل مفرد جمعه رجال، فكان جمع تكسير لأنه تغير عن بناء مفرده. هذا ما يتعلق بأنواع الجمع. الأقضية جمع قضاء، والقضاء ينقسم قضاء بمعنى القضاء والقدر، وينقسم إلى قضاء مبرم وقضاء معلق. قضاء المبرم shine abin da aka hukunta haka zai kasance, ba abin da zai canza shi. Allah ya ga dama ya so ya da kullu nafsin za'iqatul maut, zaka mutu zaka mutu, babu addu'ar da za ta hana mutuwa. Hadha qada'un mubram. Wa qada'un mu'allaq, Allah ya kaddara zaka rayu shekara 90, amma in kai biyayya iyaye, in kai kaza kaza kaza, zaka rayu shekara 100. Duk Allah ne ya hukunta, amma mu'allaq bi shart. An fahimta? Wa amsalatuhu kathiratun fil hayat. Hadha ma'ana al-qada'un mubram wa qada'un mu'allaq. طيب، فما هو القضاء؟ القضاء والقدر. ما هو الفرق بين القضاء والقدر؟ القضاء shine abin da Allah ya hukunta tun kafin ya samar da bayinsa. Kaza zai kasance ranar Lahadi wata kaza na kaza kaza kaza, wane da wane da wane za su hadu waje kaza, Allah ne ya hukunta haka. Tamama na alqadar da lokacin ya kai ga kunan zaune. Allah ya hukunta kuma ya kaddara, banda Allah ba mai iya yin wannan. Kai duk abin da kai ba ka da iko abin da ka faɗa ɗin ya kasance yadda kake so, sai Allah kaɗai. Shi yasa kai aka ladabtar da kai ka ce illa an ya sha Allah, in sha Allah. Ba ka da iko ka samar da abu sai da mashi'ar Allah. Zan hadu da wane gobe, ba abin da na faɗa kenan ba? Zan hadu da wane gobe ko zan hadu da kai gobe. Ina da iko in kai gobe? Ina da iko in sa ka kai gobe? To na kai gobe, ka kai gobe. Ina da ikon wannan abin tunanin ya tabbata ba a canza ba? Ina da ikon kaza da kaza, ba ka da ko ɗaya cikin anasirin da za su hadu haduwan yayu. To shi sa aka ce sai kai ladabi ka ce insha Allah. An fahimta? Tayyib, al-aqdiya hukunci kenan ko? Al-aqdiya jam'u qada, hukunci, darul qada'i shar'i wajen yin hukunci kenan. Babu targhib fil qada'i bil haqq, babin da ya zo na ana kwadaitar da mutane a yi hukunci da gaskiya. Al-qada'u bil haqq aka ce. قال حدثنا يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم إنما أنا بشر، إنما أداة حصر، والحصر ينقسم إلى حصر حقيقي وحصر مجاز، وهذا مجاز، وهو إثبات الحكم في المذكور ونفيه عما أداه، له أنواع كثيرة. إنما أداة حصر، أنا ضمير المنفصل مبني على السكون في محل رفع مبتدا، أنا بشر، والبشر خبر للمبتدا، فما عامل الرفع في المبتدا؟ ابتداء الكلام به، لذلك قالوا ورفعوا مبتدا بالابتداء، كذاك رفع الخبر بالمبتدا. المبتدا عامل الرفع فيه بدء الكلام به، وهو عامل الرفع في خبر المبتدا. إنما أنا بشر، وفي رواية مثلكم، yanda Allah mu duka Allah halice mu mutane ne, kaza kaza yana faruwa, amma akwai bambanci tsakanina da ku. Ni Allah ya sa ni manzon Allah fiyayyen halitta da kaza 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 kaza. Amma wajen bashariya mu duka bashar ne, mu duka bashar ne. Innama ana basharu wa innakum, ya ce kuma lallai ku tahtasimuna ilayya, kuna husuma, kuna musu, ku zo gare ni na warware muku matsalolinku. Fala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Wani zai zo ba shi da gaskiya amma ya iya tsara magana. Alhana ma'ana ya iya tsara magana, ya iya dogon turanci, ya iya dogon larabci, ya iya Hausa, ya iya menene, ya rikita lissafi. Yasa matsala ta je kotu, sai a ce aje a samu wanda ya kware cikin rikita, ya kware cikin abin nan, aje a samu san, a samu wani, ai wani ya shiga cikin duk abin da ake faɗa ɗin nan, ga abin da manzon Allah ya faɗa. Alhana bi hujjatihi min ba'd, ai ya kware wajen gyara magana, ya mai da ƙarya gaskiya, ya mai da gaskiya ƙarya. Fa aqdiya lahu ala nahwi ma asma'u minhu, sai na yi mishi hukunci dangane da abin da na jiwo gare shi, hujjojinsa da maganganunsa da ya gyara magana. Wancan kuma da ke da gaskiya bai san yadda zai kare kanshi ba. Faman qadaitu lahu bi shay'in min haqqi akhihi, manzo Allah ce duk wanda na yanke mishi hukunci ya san ba shi da gaskiya, hakkin dan uwansa ne na ɗauka na bashi dan ban san gaibi ba, fala ya'khudhanna minhu shay'a, kada ya kuskura ya karɓi wannan abin dan manzon Allah ya yanke ya bashi. Manzon Allah ya yanka ne ya baka saboda ganin hujjojinka kaman kana da gaskiya, amma da manzon Allah ya san hakikanin maganar zai baka haƙƙin wani? Ya ce kada ka kuskura ka karɓa. Ashe kasancewa manzon Allah ya baka gaskiya baya sa ka zama mai gaskiya, sai in kashin gaskiya hakikanin maganar kana da gaskiya. Fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, ai ina yanke masa wani yanki ne na wuta, abin da na bashi ba haƙƙinsa ba ne, to ban sani ba, abin da aka ce mu yi aiki da shi zahiri, wannan ya zo ya tsara magana, ya iya magana. Isa duk kotu, duk wani lauya da ya iya tsara magana ya zo baka da gaskiya, yasa aka baka gaskiya, wallahi wuta yake yanka maka yake ba. Ka je ka biya kuɗi ko kar ka biya kuɗi, ya iya bai iya ba, gaskiya ake nema. In baka da gaskiya aka ce an baka gaskiya, a wajen Allah baka da gaskiya, duk duniya su haɗu su baka gaskiya, wajen Allah baka da gaskiya, ranar lahira wuta zaka shiga. Allah ya kiyaye. An fahimci wannan? قال حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب اختصم إليه مسلم ويهودي. سيدنا عمر musulmi da bayahudi suka yi husuma, suka yi jayayya, sai aka je wajen Sayyidina Umar ya yanke hukunci. Muslimun wa yahudiyun, muslimun nakira, yahudiyun nakira. Fara'a Umaru anna al-haqqa lil Yahudi. Al-yahudi huna ma'arifa, huwa ainul awwal, alaysa kadhalik?
Shi Sayyidina Umar ya ga ai ba Yahudan nan shike da gaskiya. Addinin Musulunci gaskiya ake so ta fito ko wajen wane ne. Ko wane ne in yana da gaskiya sai a bashi gaskiyan shi, aka ƙyale shi da aqidarsa. In ba shi da gaskiya kada ka yi mishi kara, kada ka ce kaza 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 kaza. Faqada lahu, shi Sayyidina Umar ya yi mishi hukunci, a wannan ba Yahudan shi ke da gaskiya, a bashi haƙƙinsa. Faqala lahu al-yahudi, sai ba Yahudan ya ce ma Umar, wallahi na rantse da Allah, laqad qadaita bil haqq, wallahi laqad qadaita bil haqq, rantsuwa na rantse da Allah. Allah muwatta'atu lil qasam, qad harfu tahqiq, guda nawa kenan suka hadu? A'a, wallahi la qad uku kenan suka hadu. Qadaita bil haqq, ya ce wallahi tabbas kai hukunci da gaskiya. Fa darabahu Umar Ibn al-Khattab bid-dirra. Sayyidina Umar baya son aibe shi kan idon shi, sai ya ladabtar da shi, dan me zaka faɗi haka? Thumma qala wa ma yudrika, ya akai kasan na yi hukunci da gaskiya? Fa qala lahu al-yahudi, sai ba yahudan ya ce, wallahi inna najidu annahu laysa qadin yaqdi bil haqq illa kana an yaminihi malakun wa an shimalihi malakun yusaddidanihi wa yuwaffiqanihi lil haqq. Yace mun karanta a cikin littafi in alqayyu mujiko inna najidu annahu laysa qadin, na kira fi siyakin nan, duk wani alkali mai hukunci yaqdi bil haqq, zai hukunci da gaskiya, illa kana an yaminihi malakun wa an shimalihi malakun. Shi an samu mala'iku guda biyu, Jibrilu da Mika'il, suna gefen shi, suna yi mishi, suna dora shi akan gaskiya. Wa yuwaffiqanihi lil haqq ma dama ma'al haqq, muddatu kaunihi ma'al haqq, matuka yana tare da gaskiya. Fa iza taraka al haqqa araja wa tarakahu, ya kauce ma gaskiya sai su tafi su ƙyale shi, ya je ya halaka. Ce duk wani mai hukunci tun daga zamanin da aka yi wannan magana har ana da kasa, duk wani wanda zai hukunci in yayi gaskiya ga halin da yake ciki, in yake yin gaskiya kuma ga halin da yake ciki. Wannan hukunci ne fa ya faru tsakanin musulmi da Bayahudi. Sai na Umar ya ga Bayahudan ke da gaskiya, ya ce bar a cuci Bayahudan, ya ce bar a karanta ma musulmi. Haka al'amarin yake. To wayannan duk ba a gani cikin addinin musulunci na gaskiya da adalci Sayyidina Umar da dukkan sahabbai, ba a gani? Ba a gani ne? Duk wanda zai yi hukunci duk kasan Turai, duk ƙasashen duniya da ba shari'a musulunci ake yi ba, da menene sanadin su wajen dokokin su da suke yi, hukunci da suke yi? Shekaru kaza wani ya yi hukunci Ingila ko Faransa ko ga yadda ya zantar, inda ake tattaro bayanan kenan fa. Kai kuma bayananka sanadinka yana takewa Imamu Malik, Sayyidina Umar, manzon Allah, Allah. Wa ke da sanadi? Kai ke da sanadi, abin da kai dahir ne, tabbas ne duniya har lahira. Wancan kuma ba su da sanadi, ba su da komai, sai suna tattaro abubuwan da ya gabata. Kuskure ne, daidai ne, tunda magabatansu sun yi. Dan me kai ba za ka yi aiki da abin da magabatanka suka yi ba, kuma magabatanka suke kan gaskiya? Me yasa kai ka shure abin da magabatanka suka yi? Imamu Malik rayuwarsa duk baki ɗaya ya yi ta fama don ya gyara maka kasuwanci, ya gyara maka rayuwa, ya gyara maka kaza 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 kaza. To amma ka san laifin Imamu Malik a wajenka? Me laifin Imamu Malik a wajen mutanen da suke ba su da mazhabi sai Malikiya, amma ba yadda za a yi su karanta Muwatta? Kowa ya gaje shi wajen kakan shi, wajen uban shi, shi ma ya saya gashi kasuwa. Kowa na da masallaci ƙofar gidan shi, unguwansu, garinsu. Me yasa ba a karantawa? Me laifin Imam Malik? Za ku ji laifin, za ku ji laifin yanzu. Yana fadar kalmar da ba a so, as-sunnatu kaza, as-sunnatu kaza, min as-sunnati kaza. To in malam ya zo kuma yana karanta muna Muwatta kuma daga Imamu Malik, Sai me? Shi yasa lafazin sunnan ma ba a so ya fito bakin su. Kaga toshewar basira ku. Ba ku taba tunanin wannan ba ku. As-sunnatu kaza, Alaramma ba zance alwala ko zance wuya ba, muwattan ba zance wuya ba ne, duk littafai masu wuya ana karambani ana yi. Amma Imamu Malik kowa ya san mazhabin Malikiya shi ake West Africa, duka Afirka ta yamma. Kuma a karanta kaza, muktasar bai fi komai wahala ba. Amma Muwatta in ka ɗauko zaka karanta, farko kai ne zaka fara shan bulalan Imamu Malik. As-sunnatu kaza, as-sunnatu indana kaza, as-sunnatu kaza. To in ka samu almajiri mai ƙarfin hali zai ce a'a, aka rama kaza, shi Maliku sunna yake bi. To mu ina ya aka yi, ina mu ina muka bar sunnan? To shi yasa kar a karanta Muwatta. Ba wanda bai gaje shi ba, ko ni na gaji Muwatta wajen kakana, wajen ubana, wajen kowa, kafin in je in san inda Muwatta yake. Kowa na da shi gida. Ba ga ba ne ba? Tun daga me? Ba sa me? A laifin Imamu Maliki ne, as-sunnatu kaza, as-sunnatu kaza, as-sunnatu kaza. A'a, kullu ana kiran sunna sunnatu, ba sa son sunnan ma ta fita akan harshen su.
Ai tun da aka fara littafin nake mamaki abin da yake zuwa karatu ba shi muke ganin Malikawa suna magana shi.
A'a, wannan wata matsala ce daban. Babu ma ja fi shahadat, babin da ya zo na bayanin shaida. Ya ake shaida, shaida nawa ake karɓa, ya ake yi, za a karbir rantsuwa da shaida ɗaya, shaida sai sun kai guda nawa? قال وحدثنا يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن عثمان عن أبي عمرو الأنصاري عن زيد بن خالد الجهني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي ألا أخبركم بخير الشهداء؟ بذاك سنة باكو لابارن دفي يين مش بعد شهادة با، allazi ya'ti bi shahadatihi qabla an yus'alaha, shine wanda ke kawo shaidarsa kafin a neme shi ko a nemi ba. Mutum kana da matsala, shi ya san yana shi shaida ne akan wannan abin, kai baka sani ba, to kada ka jira sai ya an neman inda kake, sai ka je ka ba da shaida, ka cece shi kenan. Kai tare kuka zauna da Alhaji ko da wane da wane ne, ya ma shaida akan kaza, ya ce ka zama shaida akan kaza, ya faɗa ma kaza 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 kaza, ya zo ya rasu, sai matsala za ta zama rigima akan mutane, za su je kotu, kai ka sani, su ban san ka sani ba, sai ka je ka faɗi gaskiyan al'amari, saboda me? Ka hana zalunci. Aw yukhbiru bi shahadati qabla an yus'alaha. Qala wa hadathani an Malik an Rabi'ah bin Abi Abd الرحمن annahu qala, ya ce qadima ala Umar bin al-Khattab rajulun min ahli al-Iraq, wani mutum cikin mutanen kasan Iraq. Faqala, sai ce laqad ji'tuka li amrin ma lahu ra'sun wala dhanabun. Na zo maka da wani al'amari mai Laraba suna cewa jituka bi amrin ma lahu ra'sun wala, babban al'amari, wannan sojoji ne ba su da farko ba su da ƙarshe saboda yawansu. Haka al'amari mai wahala sai ce ba shi da farko ba shi da ƙarshe, ma lahu ra'sun wala zanabun. Faqala Umar, sai Umar ya ce ma huwa, mene wannan al'amari? Qala, ya ce shahadatu zur zaharat bi ardina, ya ce shaidan zur, shaidan zur ce ta bayyana a kasan mu, kasan Iraq. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce aw kad kana zalik, haka ya auku? Qala na'am, ya ce eh. Faqala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce wallahi na rantse da Allah, daga yanzu kenan, la yusaru rajulun fil Islami bi ghairi al-udul, ba zai aribace mutum ba.
Ba za a kama mutum ba, ba za a yi wani abu ba shi an samu adilai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda aka san su da adalci. Wallahi la yusar rajulun fil islam bighayri al-adli, ay la yuhbasu aw la yumlaku milk al-asiri li iqamati al-huquq alayhi, sai an samu adilai. Tunda an samu shaidan zur, to yanzu ana shakka, sahabbai dai dukkan su udulun ne, sai manyan tabi'ai. Sai yanzu ba za a kama mutum ko a mallakar da shi ko a ribatar da shi ko a ɗaure shi ko a yi masa wani hukunci ba, shi an samu shaidan adilai, tun da shaidan zur ya yi yawa ko. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال لا تجوز شهادة خصم ولا ظنين. Yace ai ba a karɓan shaidan abokin jayayyanka a kanka ko wanda ake tuhuma da rashin gaskiya, shine zanin, wala muttaham, ba za a karɓi shahadarsa ba. An fahimta? Babul qada'i fi shahadati al-mahdud, babin da ya zo hukunci akan wanda aka taba tsaye masa da haddi, yayi sabon Allah, yayi sabon Allah, aka tsayar masa da haddi, zanewa ne aka yi mishi, dauri aka yi mishi, menene da menene, sai ya dawo kuma ya gyara al'amarinsa, za a karɓi shaidarsa ko ba za a karɓi ba? Za a karɓi shaidarsa ko ba za a karɓa ba? Tayyib. Qala Yahya an Malik annahu balagahu an Sulaiman bin Yasar wa ghayrihi annahum su'ilu Sulaiman bin Yasar da wani su an tambaye su an rajulin julida al-hadda atajuzu shahadatuhu, mutum ne aka tabai masa bulala haddi, ko yayi ƙarya ko yayi kaza ko yayi kaza, daga baya za a iya karɓan shaidarsa. Faƙalu na'am idza zaharat minhu tauba. Na'am idza zaharat minhu tauba. Ma ma'ana na'am idza zaharat minhu tauba? In yayi kyakkyawan tuba, taubatan nasuha, Ubangiji da ke da hakkin ya yafe mishi, ya share wannan abin, to kai mai ina ruwanka? Malamai suka ce ai duk wanda ka san shi ya taba yin kaza, ka sai masa da haddi, sai zo ya tuba, in ka ce mishi ai kaza ne, ka ambata, ka yi bata shi da wannan, ka yi masa kazafi, ya kamata a sayar maka da haddi.
Inda ya wuce.
An fahimta? Qala wa hadathani an Malik annahu sami'a ibn Shihab yus'alu an dhalika faqala mithla ma qala Sulaiman ibn Yasar. Qala Malik wa dhalika al-amru indana wa dhalika liqawli Allah tabaaraka wa ta'ala. Yace haka al'amarin yake a wajenmu, saboda me? Yace ai Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Ba a sayar musu da haddi ba. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. An fahimta? To sai aka togace aka ce illa allazina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Imam Malik kenan sun yi mishi shaida cewa yafi kowa kafa hujja da ayoyin Alqur'ani. Qala Malik fal amru alladhi la ikhtilafa fihi indana anna alladhi yujladu al-hadda thumma taba wa aslaha tajuzu shahadatuhu. Yanzu magana Imam Malik tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi? Saboda ya kawo aya kenan ko illa allazina tabu wa aslahu. Wa huwa ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Babul qada'i bil yamin ma ash-shahid. Yace babin da ya zo yana bayanin hukunci da rantsuwa da shaida, shaida ɗaya. Dama shaidu ana son guda biyu ne zuwa sama, to sai aka samu shaida ɗaya, to in rantsuwa ta zo za ta sa wannan maganar ta samu ƙarfi. قال يحيى قال مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى باليمين مع الشاهد. منذ الله يا hukunci da rantsuwa da shaida ɗaya, in aka yi wannan yayi. Amma sai Imam Malik ya ce wa an Malikin an Abi Zinad anna Umar ibn Abdul Aziz kataba ila Abdul Hamid ibn Abdul Rahman ibn Zaid bin al-Khattab wa huwa amilun ala al-Kufa, gwamna ne a Kufa, an aniqdi bil yamini ma ash-shahidi, zaka iya yin hukunci da rantsuwa da shaida ɗaya.
Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Aba Salamah ibn Abd الرحمن wa Sulaiman ibn Yasar su'ila an tambaye su hal yuqda bil yamin ma ash-shahid, za a iya zartar da hukunci rantsuwa da shaida ɗaya? Faqala na'am, suka ce i. Qala Malik, Imam Malik ya ce madati sunnatu fil qada'i, madati sunna. To ka gani in zaka zo ka karanta baka bin sunna, kai ne farko wanda bulaliyar zata. An fahimta? Ai ala rama ba babu ba alwala ba babu wudu yasa ake gudu ba, wannan ce babban mas'alar. Madat sunnatu fil qada'i bil yamin ma'a ash-shahid al-wahid. Sunna ai hukunci shaida ɗaya da rantsuwa. Ya halifu sahibul haqq ma'a shahidihi, mai wanda ke da gaskiyan ke da awan gaskiyan zai rantsuwa da shaidarsa ɗaya, wa yastahiqu haqqahu, sai a bashi haƙƙinsa. Fa inna kala wa aba, in yake rantsuwa aka ce ka zo ka yi rantsuwa, sai ya ce a'a, an yi halifa uhlifa al-matlubu, wanda ake nema da haƙƙi akan shi din, sai a ce to kai sai ka yi rantsuwa. Fa in halafa saqata anhu zalika al-haqq, in yi rantsuwa shikenan haƙƙi ya sarai akan shi, ba za a kama shi da wani abu ba. Wa in aba an yi halifa sabata alaihi alhaqqu li sahibihi, in shi ma yake rantsuwa to abin da aka yi ƙara akan shi ya tabbata kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa inna ma yakunu zalika fil amwali khassatan, wa inna ma adatu hasrin yakunu zalika za ismu ishara, alaysa kadhalik? Yakunu zalika alkinaya tarji'u ila madha? أه؟ القضاء باليمين والشهيد مع الشاهد، شاهد واحد مع اليمين. سيتي أي wannan cikin kuɗi ne, dukiya ne, hakoki na dukiya. Wala yaqa'u zalika fi shay'in min al-hudud, haka ba zai kasance cikin tsayar da haddi ba. Wala fi nikahin ko aure, wala fi talaqin ko saki, wala fi ataqatin, wala fi sariqatin, wala fi firyatin. Qala qa'il, fa in qala qa'il, ya ce wala fi talaq. Mas'alan shika ta zama matsala yanzu. Jiya, shekaran jiya ina kwance da daddare ƙarfe 9 bacci ya kama ni, na manta ban kashe wayata ba, sai aka bugo min waya na ɗauka. Mawace ce? Daga Amerika ne nake magana, kaza kaza kaza, menene? To daga Amerika yadda ta ce ko ya ce daga Kano ne, sai in kashe wayata in yi bacci. To amma daga Amerika na ce to me ke faruwa? Ni da mijina ne mun yi kaza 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 kaza, da rigima ta tashi sai ce ya sake ni, ya sake ni su ɗaya, ya sake ni su biyu, ya sake ni su uku, ya sake ni su huɗu, ga ta biyar. Na ce to ya aka yi? Wai ai an je, to gashi nan dai ka ji a bakinsa. Sai ya ɗauka, akramakallahu kaza kaza kaza, dama Abuja ne muka buga muka ce a ba mu lambanka, kai ne mutum na biyu da muka tambaya wa malamanmu a Amerika. Sai na ce to ka kawo maganan yadda take. Sai ce wallahi ni ba na sanin abin da nake ciki. Sai ba na sanin abin da nake ciki. Sai ta ce wai na sake ta. Mun yi haka so ɗaya, mun yi haka so biyu, mun yi haka so uku. Na ce daga na uku ɗin nan sai ku ji tsoron Allah. Wai shi bai san lokacin da yake fada ba, yana fita cikin hayyacinsa, yana duk gyare-gyare da yake yi kenan. Dama abin da yake yi. Tanqihu manatil hukum, tahqiq manatil hukum kenan cikin usulul fiqh. Me ya faru? A ya sake ne kaza kaza, a ai da mun yi kaza kaza ne, tana da zafi sosai, sai ta ce in sake ta, ni kuma sai na ce na sake ta, ban san lokacin da nake fada ba ma. Kaga ana gyara maganganu ne. Wai akan haka malaman su a America suka ce ai to wannan sakin guda uku hudun duk babu, ga na biyar ma ya faru. Na ce kai ɗan ina ne? Wai ɗan Kano. Kano ina? Wai ya kasai. Na ce kaga ka ji tsoron Allah, kai da ita duk ku ji tsoron Allah, tun daga saki uku ɗin nan ba aure tsakaninku. In kun zauna akan haka kaga kun kai biyar, wallahi sai kun kai 100, ba za ku taba zama lafiya ba. Ba za taba keta shari'ar Allah kuma a samu zaman lafiya ba.
Ce ka ji abin da na faɗa? Eh, shi na kashe wayata, na ƙyale su. Shi kenan, ko su yi ko kar su yi. Wallahi ni ba na sanin lokacin da nake fada. Da lokacin sai a tambaye shi, ka taba yin hauka ne? Zai ce yi saboda mace ai ya mutu ya karya abin nan shi. Duk son zuciya ne kawai. Zai ce ya sake ta kuma ya fitino da ita. Tana son ta gyara, shi ma yana so ya gyara. Bayan an yi saki uku, yanzu an kai saki biyar, ta ce ga na biyar kuma ya auku yau. Qala Imam Malik ya ce wannan hukunci na rantsuwa da shaida ɗaya ɗin sai cikin abin da ya danganci kuɗi, amma abin da ya danganci aure da saki da matsaloli masu nauyi masu wahala ba zai ba. To sai Imam Malik ya ce fa in qala qa'ilun, in mai faɗa zai ce hukuncin da na ce ɗin nan ba haka ba ne, me yasa ya ce gashi fa innal ataqata min al amwali faqad akhta'a, ya ce ai yantawa yana cikin dukiya. Shi Imam Malik ya ce ai yayi kuskure, yayi kuskure. Me yasa? Laysa zalika ala ma qala, ya ce abin da ya fada ba daidai ba ne ba. Saboda me? Yace walau kana zalika ala ma qala, da a ce yadda ya fada din haka yake. Imam Malik kenan, shi kawo maka misali. La halafa al-abdu ma'a shahidihi idza jaa bi shahidin anna sayyidahu a'taqahu. Da a ce wannan yana yiwa, to bawa sai zo da shaida, ya rantsuwa ya kawo shaida ya ce ubangidansa ya yanta shi. Wa anna al-abda idza jaa bi shahidin ala malin, bawa kuma in akwai dukiya hannunsa, aka ce ina ka same dukiyar, ai za a tume shi kenan, sai ya rantsuwa ya kawo shaida ɗaya. Min al-amwali idda'ahu halafa ma'a shahidihi wastahaqqa haqqahu kama yahlifu al-hurr. Imam Malik na raddi kenan, manya-manyan maganganu ne waɗannan. Imam Malik na kawo fiqhu ne, matsaloli ne masu wahalan fahimta, sai kamar su Imam Malik. Qala Malikun fasunnatu indana, fasunnatu indana. Imam Malik ka jama Muwatta bakin jini a Kano, ba Kano kadai ba ne ba fa ko ina da ina ke Afirka. Imam Malik ya jama Muwatta bakin jini a Afirka ta yamma. Fasunnatu indana anna al-abda idza jaa bi shahidin ala ataqihi, in bawa ya zo da shaida ɗaya akan cewa ai ubangidansa ya yanta shi, ustuhlifa sayyiduhu ma a'taqahu, shi a ce ubangidan nasa ya rantsuwa akan cewa bai yanta shi ba. Wa batala zalika anhu, shikenan bawan ƙarya kake ba yanta ka ba. Qala Malikun wa kadhalika sunnatu indana, haka kuma sunna a wajenmu aidan fi talaq, a cikin suka. Idza ja'at al mar'atu bi shahidin, in mace ta kawo shaida ɗaya, anna zawjaha talaqaha, tace ai mijinta ya sake ta, uhlifa zawjuha, sai a ce mijin yayi rantsuwa ma tallaqaha, cewa bai sake ta ba. Fa idza halafa lam yaqa alaihi talaq. Wannan babban magana ce fa. Za a zo maka ya ce ai ya sake ni, tace ya sake ni, ya ce a ni ban sake ta ba, to kai rantsuwa. In yi rantsuwa shikenan babu saki. Amma fa yanzu me? Eh? Za a yi ta rantsuwa kan ƙarya? Ai babu matsalan da ba ta da magani a cikin shari'ar musulunci. Eh? Qala Malik, Imam Malik ya ce fasunnatu wal ataqati fi shahid al wahidi wahidatun, inma yakunu al yaminu ala zawji al mar'ati wa ala sayyid al abdi, kama yadda muka faɗa. Wa innama al ataqatu haddun min al hududi wa la tajuzu fiha shahadatu an nisa'i, li'annahu idza ataka al abdu thabatat hurmatuhu. Yace ‘yan tabawa haddi ne, yasa ba za a ɗauki shaidar mace ɗaya ba. Me yasa? Yace ai in an ‘yanta shi ya ɗago daga bawa ya komo ɗa, haddi zai hau kanshi, kaza kaza zai hau kanshi, Yana da hakkin mirasi, yana da hakkin kaza kaza, don yanzu ba bawa ba ne, ɗa ne. Wa waqa'at lahu al-hudud wa waqa'at alayhi wa in zana wa qad usina rujima. Ba haka ba ne ba? Wa in qatala al-abdu al-abda qutila bihi wa thabata lahu al-mirath wa bayyana man mirathun bainahu wa baina man yuwarithuhu. Imam Malik sai ce fa in ihtajja muhtajjun fa qala, ummi hujja ya faɗa ya ce Imam Malik eh a'a, Imam Malik yana faɗan abu ne kai tsaye. Imam Malik ya zante magana, ka san duk hujjar da ka kawo akwai wanda zai zo ya maka dabara. Yace ana ala yaqinin fi dini aw kullama ja'ana rajulun ajdala tarakna ma ja'a bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana ala yaqinin fi dini aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka kawo aya, duk abin da ka kawo za a samu wanda zai zo ya rikita ma lissafi. Saboda me? Saboda baka da yakini cikin abin da kake faɗa. To da aka zo aka yi ma Malik ya ce ana ala yaqinin fi dini, ma'ana abin da kake ba zai yi amfani ba a wajena. Aw kullama ja'ana rajulun ajdal, yanzu duk wani mai jidali, mai iya jidali ya zo, sai mu bi jidalin shi mu bar abin da manzo Allah ya kawo. Magana Imam Malik kenan. A mun fada tun farkon karatu. Yayi muka fada tun farkon karatu? Muka ce duk sa na muka kira shi radiyallahu anhu ne, amma ba za a iya maimaita kullum ana fada ba. To, ƙwaƙwalwa ta fara ɗaukan zafi ko menene? Eh? A ci gaba? Saura minti nawa? A yanzu ai ba yake ko da yake karatun yau ba shi da nauyi ko? Karatun yau ba shi da nauyi akan ƙwaƙwalwa. Eh, Imam Shafi haddace Muwatta, Imam Malik ya ce littafi na tara shekara 30 ka zo ka haddace shi ƙurarren lokaci ba za ku fahimce shi ba. Imam Shafi aka zartar ma wannan hukunci. Ina ga mu? Sai dai ka yi ƙoƙari ka karanta abin da ka iya samu. Manya-manyan matsaloli Imam Malik ke kawo wannan fa yanzu. Kotu, kace kotu muke yau? Fa in ihtajja muhtajun fa qala, in mai hujja, in mai wanda ke kinin bibi ya zo ya ce, law anna rajulan a'taka abdahu, da mutum zai yanta bawansa, wa ja'a rajulun yatlubu sayyid al-abdi bidainin lahu alayhi, mutum ya yanta bawansa, sai wani ya zo yana bin wanda ya yanta bawan shi bashi, fa shahida lahu ala haqqi zalika rajulun wa imra'atani, sai mutum ɗaya da mata biyu suka zo suka tabbatar da hakkin shi, suka yi shaida akan haka. Fa inna zalika yuthbitu al-haqqa ala sayyid al-abdi, ai zai tabbatar da hakkin akan ubangidan bawan, sun yi shaida ko? Eh. Hatta turad bihi ataqatuhu idza lam yakun li sayyid al-abdi malun ghayru al-abdi. Sha shi amar da wacce a ce ai bai yanta shi ba, saboda ubangidan ba shi da wani dukiya sai wannan bawa, gashi an zo ana bin shi bashi, ba haka ba ne ba? Yuridu an yujiza bi zalika shahadatu nisa'i fil ataqati, ya ce wai wanda ke wannan yana son ya tabbatar da shaidan mata a cikin yantar da bayi. Fa inna zalika laysa ala ma qala, ya ce a a ba daidai ba ne ba. Wa inna ma masalu zalika, ya ce misalin haka, ar-rajulu ya'tiqu abdahu, mutun ya yanta bawansa, thumma ya'ti talibul haqqi ala sayyidihi bi shahidin wahidin, wanda ke bin shi haƙƙi sai ya zo da shaida ɗaya, fa ya halifu ma shahidihi thumma yastahiqqu haqqahu wa turaddu bidhalika ataqatu al-abdi, aw ya'ti ar-rajulu qad kanat bainahu wa bain sayyid al-abdi. To matsalan za ta yi tsawo kuma kenan ko za ta je da yawa ko ba gaggawa ake ba ko? Ba a yi mamawar karatun gaggawa, karambani muke yi.
Ba ni wannan. An haddace magana Imam Malik ko? Ana ala yaqini fi dini. Aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kowane ne kai sai Allah ya jarrabe ka da wanda yafi kowa iya rikita lissafi. Kana da gaskiya ya zo ya rikita maka lissafi. To in kana da tabbas akan abin da kake akan ilimi ka gina shi, to ba wanda zai zo ya rikita ma lissafi. An fahimta? Saboda ai mun san menene ilimi. Abin da yake tabbas yakini kuma tabbas haka yake kuma ana da hujja akai, shine ilimi kenan. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alayt wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salam.
العبد أو يأتي الرجل قد كانت بينه وبين سيد العبد. To matsalan za ta yi tsawo kuma kenan ko za ta je da yawa ko ba gaggawa ake ba ko? Ba a yi mamawata.